Idan kika kasance mace mai zagin maza, kin zage ubanki, kin zage kakanki, kin zage ɗanki, kin zage mijinki. Wani lokacin shi yasa mu ba su albarka, saboda bakinmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kufa alaika haza. Kun ga ƴaƴanmu da suka lalace masu shaye-shayen nan, kun ga ƴaƴanmu masu sara suka nan, wallahi da za mu zauna mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu je cikin dare muna musu addu'a ba ma zaɓi, wallahi Allah zai dafa mana. Amma dan kawai an gaya miki kawai in kika kin sani ko sabai maza ne, annaba maza ne, dan me zaki jam'i ki zage maza? Me yasa? Me yasa? Kar ki kuskura kina irin wannan abun. Idan ke namiji a eranki yana yin irin wannan abun, sai ki tsaya a kansa, ki roƙi Allah subhanahu wata'ala ya shirye shi. Mu yi addu'a mai kyau, zannu bil mu'minina khaira. Mu yi addu'a mai kyau wa ƴan uwan mu mu'minai. Mutum ba tara yake bai cika goma ba. Wallahi wata matan an tono nata, na rantse muku da Allah za ta binne kanta. Haka ne? Allah ya shirye su. Ni dai kan ban yi sa'a ba, Allah ya jarabce ni da mijina, jarabawa ne, jarabawa ne. Allah ya jarabce ni da mijina, Allah ya shirye shi. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora wa wata mata ma irin abin da halin da nake ciki. Ya Allah ka tsare ƴaƴana, ya ka tsare al'umma musulmi daga wannan masifa. Addu'a ce mai kyau, sai Allah ya ji tausayin ki dan wannan addu'an alkhairi ya bayar miki. Amma wasu ba su da kunya, ai zagi zagi a bakin su wallahi kamar abinci. An taɓa kawo wani yaro da suka yi aka musu transfer, suka zo unguwarmu, bana mantawa, suna wani kusa da wani gida, sai irin gidan masu ashar ne. Sai yaron ya ce yaran wayan nan ɗin nan ina so in koya. Maman ta ce karfa ma asiri da wannan yaran. Shi ya ɗauka yare ne, ya kullum suna faɗa zan abu kazan kazan uba, abu kazan kaza kaza, ina daɗin sa. Wata tana shayar da nono tana kutuntuma ashar, wata ashar shine abincinta, wa iyazu billah.
Wanda ke cewa miji ne ya ce wa matar shi ta je gida, da ta koma gida bayan kwanaki 4 sai ya tura mata message wai ta zo ta kwashi kayanta, kuma ta kawo mishi ainihin wato yaran shi. Shi ke cewa shin wannan yana matsayin saki ne kuma yana wani matsayi ne?
Ita ta aurar da kanta ne ko zaman kanta take yi? Ita ta ɗauki kanta ta kai gidan ne? Ba ta da waliyai, shi ba shi da wakilai, babu waliyai, babu wakilai ne a auren nasu, babu wali, babu wakili a auren nasu. Da ta zo gidan da ya ce ta zo gidan, iyayen ba su neme shi ba, ba zauna ba, kawai sai tana tambaya ko in yayi haka yana nufin saki ne. Abin da yake nufi ai yana nufin saki ne, ga saki karara yana nufi. Amma abin da nake nufi shine saboda wata rana kada zo ya ci musu, tunda ba ita ta aure da kanta ba, ta zo gida, iyayenta wani iri ne? Tunda ya ce ta zo gida, a neme shi mana, a neme shi. Idan ya ƙi a neme shi, yana da iyaye. Kuma abin da na manta in gaya muku shine, a lokacin da ake binciken ɗa namiji, a lokacin da ake binciken ɗa namiji, kar ki kuskura an zo an ce mishi a yana da zafin rai, ai ba mai masa magana ya ji. Shi kan gaya miki ba duk ɗa namijin da aka ce ba shi da mafaɗi ba mijin aure ba ne. Kar ki tura yarki gidan wanda da aka ce ba mafaɗi. In kin ga irin wannan, watakila tsoron sa ake ji don yana da kuɗi ko yana da wani mulki ko yana da wani abu, a rasa yadda za a yi. Kar ku kuskura ku yi wannan. Mun gane wannan? Amma ai akwai waliyai da wakilai. Idan babu, a neme shi mana, akwai malamai, a neme shi ya bayani ya sake ta ne don a ji daga bakinsa, kar an juma ya zo ya wuri wuru-wuru. Ko ba ka ba ne? Dan shedan bayan da bai iya ba, in hankalin shi ya kwanta an juma sai je ce yayi ƙarya ma. Allah ya sa mu dace. An gama tambayoyin ko?
Wannan tana cewa malama muna miki fatan alkhairi kuma Allah sun maki gidan aljanna.
Amin.
Tace a taya ni da addu'a Allah ya bawa yarinya ta miji nagari.
Amin.
Da sauran yaran mu gaba ɗaya.
Amin.
Ina ganin addu'a ya karɓa tun daga malam Rabi'u.
Na?
Addu'a ya karɓa tun daga malam Rabi'u.
Muna ji, ki tabbatar da kin yi wa yarki tarbiyya, ba wanda baya son nagari. Amma yarki wace iri ne? Kullum ne abin da nake ja muku ne kenan. Cikin kuskuren da ake ba shine ba sai mu yi ayan mu tarbiyya, tarbiyya na garin mai kuɗi ya zo mai shaye-shaye sai a ɗauka a bashi. A ce dangin ku ne ya fito an rasa auren shi, kwata kwata ya rasa auren shi, kwakwalwansa ma ba lafiya, sai a ɗauki yarinya ya dawo daga Turai sai a haɗa a ce ya dan Turai ne. Gashi nan muna fama da wata yanzu. Ya zo daga Turai an ɗaura auren, ta ce wallahi ashe bai iya sallah ba. Sallah wannan ya tada kabarin sallah bai iya ba. Wallahi sallah a raba auren kuma ana ce ta yi haƙuri. Ya koya kuma ya ƙi koya. Wannan mijin aure ne? Za ta zauna da kafiri ne? A Allah rufa asiri.
Wanda na cewa malama tambaya ta a nan shine idan Na yi period, bayan na gama da kwanaki sai kuma na sake ganin jini ya dawo, kuma wani kala daban. Sau biyu kenan hakan yake faruwa da ni, kuma ni budurwa ce. Shin hakan, ta ce hakan kuma ya dame ni, shine abin ya dame ni da take tana neman ƙarin haske ne akan matsalar.
Akwai abubuwa da yawa da yake iya sa haila ya dawo. Muna ganewa? Misali, akwai kamar sanyi, akwai fibroid, akwai cyst yana iya sawa. Muna ganewa? Akwai cututtuka da dama da zai iya sa haila ya dawo mace. Amma problem din shine, zan baki shawara, in yana dawowa ka bai taba miki bayani, ki je likita, a je asibiti, a je a duba me cause din. Mun gane? Amma matan na son ja mana hankali, idan mace ta yi haila, kina haila kwana 5, mun gane wannan, kina haila kwana 5, sai kika yi kwana 3, ba yana daukewa ba, sai kiga kamar ya tafi. Wasu ma kuskure suke yi, sai kiga sun zara sun je sun yi, sun ci gaba da sallah, sai an jima su ce ya dawo. Idan kika yi haka, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta nuna mana amfani da auduga. Sai ki dan insar, ba ciki ake sa ba, dan baki ko in kika sa, in jinin kika yi haka zaki cire, in jini na nan zaki ga jini, to baki gama ba. Mun gane wannan? Baki gama ba. To last one din yana ta training, zaki ga wani na ƙarshe ya zo ya zuba. A sauran kwanaki 2 da zaki ga wannan ya zuba, in kika bashi kaman awa 1 zuwa 2, zaki ga ya zo ya ɗauke, sai ki sa auduga, zaki ga ya clear, sai ki wanka. To bayan kin yi wankan tsarkin nan, sai can kuma bayan awa sai kika ga wani abu brown ya zo. Wannan brown din shi mai tsarki ne, shi ba a girga shi a matsayin haila. Amma idan kafin ki yi tsarki ne ya zo, to haila ne. Mun gane bambancin? Hadisi ne na Nana Aisha da kuma Ummu Atiya, Allah ya kara musu yadda. Da fatan mun gane ko? Mun gane?
Yan tana cewa, assalamu alaikum malama, tambaya ta shine roman da ake yi wa amarya, wani lokaci ya kamata a fara? Kafin aure ne za a fara? Sannan kuma ce da kaza ne ko da kifi ya fi?
Normally ba, romo, kun ga na yi maganan kifi ko? An fi son a ba mata kaza bayan aure. An fito a ba mace kaza bayan aure. Shi yasa ne magana an fi son kafin aure, an fi son a baki kifi, kifi sosai, kifi su tantabara. Mun gane wannan? Kafin aure. Bayan aure an fi so, in mace budurwan gaske ne, an fi so a bata kaza. Mun gane wannan? Sannan ana son bayan haila, in Allah ya hore miki nama, komin karkasin shi, a gasa shi da yaji ki ci bayan haila. Akwai treatment da ake mace. Da muka lura iyayen mu ai da ba sa yawon neman neman magani irin namu na haukan nan yanzu. A je a yi tsafi, wai a ce wai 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 in kin sha maganin mata, wai duk abin da kika tambaye mijinki zai baki. Wani irin magani ne wannan? Wani magani kenan? Wai duk abin da kika tambaye miji zai baki. Ko wannan.
Malama, don Allah ina baran addu'ar da ake yi bayan an kai amarya a ɗakin ta. Don Allah ya ce a rubuta mata. Ina ganin wannan su bibi kafan.
Za a iya rubuta, a yi typing a baka ko a basu.
Ok, to shikenan. Yanzu bari dai za a karkare kafin malama ta yi insha Allah.
Mutane ma sun dame ni musu ma.
Eh, na'am. Sai wani ta cewa, assalamu alaikum malama, ina son a ƙara mana bayani akan kayan gyaran jiki. Wanda yana da lokaci da yawa.
Ya ɗauki lokaci da yawa.
Gaskiya. Sai wani tana cewa, assalamu alaikum malama, don Allah.
Ku nema lokaci a zuwa yi darasin gyaran jiki kawai zalla. Zalla gyaran jiki za a yi. Da maganin mata zalla zan ba ku sadaka. In kun ga dama ku je ku yi business ko ki sha gidanki. E, mijinki a tafin hannunki sunan darasin. Mijinki a tafin hannunki.
To, kun riƙe sunan darasin ko?
Na daɗe ma ni ban yi darasin ba ma.
Ba sai mun sha wahala nan gaba ba. Miji ka.